Tala'lu wajhuhu tala'lu al-qamari laylatal badr, fuskarsa tana kyalkyali tana haske irin hasken da wata yake yi in ya cika daren 14. Atwalu min al-marbu, annabi ya fi dan tsayi kaɗan, ya fi kusa da dogo ke raba'atan ko marbu ba shine mutumin da ke tsaka kake ba, to sai ke atwalu min al-marbu, duk da yana tsaka tsakiya shi ba gajere ba shi ba dogo ba, amma dai ya dan ka fi marbu tsayi kaɗan dan ya fi kusanci da dogaye. Ina fata kun fahimci da kyau. Wa aqsara min al-mushazzab, sannan kuma manzo Allah ya fi gajarta daga al-mushazzab. Mushazzab shine mutumin da yake da tsawo tsololo amma bai da jiki. To idan bai da jiki tsawonsa baya da haka, sai manzo Allah shi kuma yayi karanci yayi ƙasa da haka. Ina fatan fahimci wannan. Sannan sai yake cewa ina nake azimul hamma, mun ta hama a nan gurin ba san mun ji cewa a dakamul ne yake na farko dakamul ra'as. Wannan azimul hamma din ma alhama a nan gurin ar-ra'as yake ɗauka. Da haka kansa yana da girma, ba kuma kwalelan kai ba ne da za ga mutum kace wannan yana da katan kai, ba haka ba, amma kan yana da girma sai da ba ƙaramin kai gare shi. Muna tare? Sannan rajul sha'ar, gashin su tsaka tsakiya ne, shi ba bai da zu'u sosai, sannan kuma shi ba sabtu ba ne. Mun fahimta nan? Shine nan gurin. In farqat aqisatuhu faraqaha, idan gashin sai irin rabuwa, dan wani lokacin gashin sai kan rabu haka, to idan gashin ya rabu wani lokacin sai annabi ya raba shi, dan wani lokaci yakan daura gashin sai tuntu, yakan daura gashin kansa ya tuntu, wanda za mu je a can gaba. Wani lokacin kuma sai kawai saki gashin ya dawo baya haka gaba ɗayan. Wa illa idan kuma gashin bai rabu ba, fala yujawizu sha'ruhu shahmata udunai. Wa illa idan bai raba gashin kansa ba, to fala yujawizu sha'ruhu shahmata udunai, gashin kansa baya wuce fata kunnansa, wannan daidai nan gurin. Idza huwa waffarahu kenan idan ya cika gashin kan nasa. To amma shi a nan gurin shi ma yana faɗan abin da ya gani a lokacin da annabi ya bar wannan nau'in gashi. Amma ba da haka ba, annabi yana barin gashin kai haka faɗa. Azharul lawn, annabi launin sa fari ne wanda yake shakuɗe da jajaja. Wasi'ul jabin, goshin sa yana da faɗi, dan goshin ya tsududu to kaga babu abin nan, goshin sa yana da faɗi. Azajjal hawajibi, sannan nan ɗinsa wannan ƙashin shine hawajib, nan inda gira take, to nan ɗinsa yana da tsayi. Ina fatan fahimtar nan, yana da tsayi. Sannan sawabiga kuma gashin girarsa ya cika sosai. Sannan kuma fi jeri karni, sannan da gira da ta zo daga nan da ta zo daga nan ba su haɗe ba, a nan akwai iyaka, saboda in ya haɗe ai sai mutum ya zama dudu. Gira ta zo daga nan ta haɗe, to a daidai nan guri akwai iyaka. Wannan gira ta yi haka tana da tsayi saboda ta bi ƙashin, wannan ma tana da tsayi ta bi ƙashin, amma a daidai nan akwai iyaka ta yadda babu gashi a nan gurin. Na'am? Eh, wasu ya danganta ai yanayin halitta ne. Shi annabi da ba ana zar a ai wani ya gyara shi, ba za a ba shi wani abu. Bainahuma irqun, tsakanin wannan gidan da wannan gidan a daidai nan akwai wata jijiya yudurruhul gadabu, idan annabi ya fushi za ga alamun kamar jini ya tara gurin. Ina fatan fahimtar wannan. Akanal irnain, yana da tsayin hanci. Al-irnu, al-irnain shine hanci, yana da tsinin hanci. Lahu nurun ya'luhu. To wasu malamai suka ce lahu a nan gurin shi annabi nurun yana da haske ya aluhu da ya daga. Wasu suka ce a'a, lahu shi dai hancin irnain kenan. Nurun ya aluhu yana da haske da ya daga sai haka. Yahsabuhu man lam yata'ammalhu asham, wanda bai san annabi ba, bai lura da annabi ba, zai tsammani saboda tsinin hancinsa da tsayi da karan hancinsa, in ya gan shi zai ɗauka irin mutanen ne masu daga hancinsa haka sama. Shi kuma kaga ba daga kansa ma haka galibi ma yana tafiya haka yake da zarfi, amma sai ka ɗauka haka asham shine mutumin da zai riƙa tafiya haka. To galibi masu tafiya haka nan suna kallon abin da ai kaga girman kai ne. To wanda bai san annabi sai ɗauka daga hanci saboda tsinin hancin nan ko dukar da shi, kaga ya nuna karan hanci ne sosai. Saboda in mutum yana da kilallen hanci kamar salan san mashin shi. Wallahi ba mutum bai da hanci wani lokacin in ya sha iska ma zai riƙa jin daɗi, saboda salansan ba ta da tsayi. Ba ganin ya kwaɓe mashin salansa yanzu na sai da muku da mu. To karan hancin manzo Allah yana wannan. Kasul lihiya, yana da cikakken gemu.
Ba irin masara gidan ƙauye ba ce. Sahalul khaddain, sannan kuma tunsa bai daga ba, ba irin mai luhulun kuma tun nan ba ne kamar gafiya ta kulhu dariya ba, haka yake ba. Kuma tun annabi a daidai shi, saboda in mutum ya kuma tun sosai baya kyau. To shi manzo Allah kuma tunsa daidai suke, ina fatan fahimtar nan, daidai suke ba su daga ba, shine abin da ake magana. Dali alfam, kuma annabi yana da baki haka yana da girma, bakin sa yana da girma, saboda su Laraba suna ganin cewa duk mutumin da yake da baki mai dan girma ya fi fasaha zance. Haka ba wasu dudu ba ne da lauma karama babba ba ta shiga ba, a bakin sa yana dan girma, shine dali alfam. Muflijal asnan, sannan yana da ushiriya, yana da ushiriya, hakoransa ba ga masu ba, da ko sakace yana sakacewa, ba wai a da tsasa ba. Ina fatan fahimci wannan. Daqiqal masruba, gashin da ke kirjinsa irin sirara ne sosai kanana. Ka anna unuqahu, kai ka ce wuyan annabi saboda kansa jidu wuya ne na dumyatin fi safa'il fidda, kai ka ce wuya ne na dumya. Dumya abun wasa ne na yara suke yi, to idan suka yi sai ka ga an tsayi da wuyan sosai yayi tsayi. Ina fatan fahimtar nan. Wani lokaci sukan yi shi da ƙahon giwa da sauransu, to sai ya zamto kamar na tatacce azurfa, saboda a nan gurin yana so siffanta maka wuyan annabi da cewa wuyan annabi yana da tsayi, ba wai kan kawai akan kafaɗin sa ba. Kuma za ka aka sa ba ko wai wai bai ba bai wai ba, saboda kansa idan yana kan kafaɗin, to kan wuyan annabi yayi tsayi sosai, yana da tsayi, saboda idan wuya yana da tsayi to kuma ya fi kyau. To da haka manzo Allah sallama yana da wannan. Mutadil khalqi, sannan halittarsa daidaitacciya ce. Badinun mutamasikun, annabi yana da jiki amma ba ƙato ba ne, sai da kuma ba ramamme ba ne, yana da jiki. Kun ban wannan mutamasik jikinsa irin kyakkyaf ɗin nan ne, amma sun tilele ne sosai wanda aka tsara shi akwai jiki a jikinsa amma ba ƙato ba ne, bai da kiba irin wannan. Sannan kuma sai da ina da jiki kenan ba ramamme ba ne. Ina fata mun fahimta da kyau. Yawwa. Sawa al-batn was sadr, ƙirjin annabi bai da tumbi, cikin sa ya shafe sosai haka. Sannan wa sadr ko ba irin ƙirjin sa ya tulluko ba, da ƙirjin da cikin a shafa daidai su. Saboda kirshen nan wani lokacin akwai matsala, ko ba ka ba ne? Wallahi kirshen nan wani lokacin akwai matsala. Ina jin kamar wani ya gargaje da ko ala da moye baru. To manzo Allah bayyana da wannan ba'i da ma bainal mankibai, sannan kafadin sa sun yi nesa, ma'ana yana da faɗin kafada. Zakmul karabi, mun ji wannan gaban sa suna da girma. Anwaral mutajarridi, duk inda ba gashi a jikin annabi, duk jikin annabi duk gurin da babu gashi zaka ga haske. Wasu ka ce a anwaral mutajarridi, duk inda kayan annabi babu kaya a jikinsa, kamar nan ba wandon sai na dawo da shi musu sak ba, to ai kaga daga nan gurin hannun kenan babu wando a jiki, kana kallon kafarsa, to duk gurin haske. Wannan fatan fa al mutajarrid ko dai mutajarrid ne an sha'r ko kuma mutajarrid an saw, duk wanda ka faɗa yayi. Mawsula ma bainal labbati was surrati bi sha'rin yajri kal khatti. Mawsulan ma bainal labbati, sannan tsakanin labba, labba shine daidai nan wannan dan ramu da kake dan kogon nan, to tun daga nan gurin, daga nan har zuwa nan wajen cibiyarsa akwai wani gashi da ita kal khatti kamar wani zane haka kuma sai muka bi kal qabib kamar sulle ko haris sabiyaini. Sannan manzo Allah kuma nan kan jedon nonon sa nan babu gashi, shine aris sabiyaini. Wal batn kuma kan cikin sa babu gashi, wannan dai gashin da ya tawo haka yi, amma dan ba cikin sa babu gashi. Kuna tare da ni? Sannan min masu wa zalika cikin abin da wancan aka ambata maka a can gurin, san ba an ce a girgin sa akwai gashi da sauransu ba, sai ke to ash'ar zira'ain wal mankibain wa alis sadr, amma hannun annabi nan in ya waye ma a nan akwai gashi, sannan kirjinsa kafadarsa akwai gashi, sannan saman kirjinsa akwai gashi, amma cikinsa da nan kan nonuwansa nan babu gashi. Kai wannan kai ƙarshen siffanta ce. Tawilar zandaini, dantsansa yana da ɗan tsayi. Rahabar raha, hannunsa yana da faɗi, kafin hannunsa yana da faɗi.
Shafin al-kaffain wal qadamain, 'yan yatsun hannun.